ربي. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب.
يا سلام.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ، إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا ربهم، ألا بعدا لثمود.
Ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar abin nan Laraba ko Alhamis?
Alhamis.
Ranar Alhamis, wanda ya dace da ranar 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447. Wancan gidayar yau ina jin 26, na faɗi daidai ko?
Haka.
26 da lissafin biyu, shekara 2026 daidai. Wannan shine majalisinmu na 11 kenan a wannan shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Tattaunawa da muke cikin Suratul Baqara a wannan majalisi namu mai albarka, masallacin Juma'a na Angon Federal Lowcost garin Bauchi. A darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 62 a cikin surar. Yau kenan za mu ɗauki aya ta 63 insha Allahul Karim. Ba mamaki mu iya haɗa ta da ta 64 in Allah ya so ya yarda. Fatan mu Allah ta'ala ya datar da mu da faɗin daidai da fahimtar daidai Da sa daidai din a cikin aiki.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yin wannan ayyuka don neman yardanka.
Amin.
Allah ka mana albarka.
آمين.
Malam, Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allahu akbar. Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Wannan abin da ya samu Bani Isra'ila shine kusan yanzu yake fuskantar mu. Bari ku ji abin da Allah ya ce musu. Allah ya ce: wa idh akhadna mithaqakum, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da muka riƙe alƙawuran ku ya ku Bani Isra'ila, wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗauko dutsen Tur Sina muka ɗaga a saman ku. Sai muka ce muku: khudhu ma atainakum, abin da muka baku na Attaura ku riƙe shi, bi quwwatin, ku riƙe shi da ƙarfi, ku yi aiki da shi, wa zkuru ma fihi, ku karanci abin da ke ciki, ku yi tunani a kansa, ku wa'azantu da abin da ke ciki, la'allakum tattaqun, da wannan ne za ku samu takawa, kuma da wannan ne za ku samu kariya daga wuta. Allah ce: amma thumma tawallaytum min ba'di zalika, bayan an saukar da dutsen sai kuka juya baya. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan fadlan Allah da rahamarsa da ke kanku ba, lakuntum minal khasirin. Allah ce wallahi da kun zan cikin wanda suka tafka hasara, da kun tabe, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ayar kaman a wa'annan shekarun suka sauka wa 'yan Najeriya, wannan ayoyin. Musamman kaga a halin da muke ciki a yanzu. Allah ya ce: wa idh akhadna mithaqakum, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da muka riƙe alƙawuran ku ya ku Bani Isra'ila. Wasu alƙawura ne? Su ne alƙawarin za su yi biyayya wa Annabi Musa sawu da ƙafa. Allah ta'ala ya ce da suka ƙi, wa rafa'ana fawqakum at-tura, sai muka yayi mu dutsi. Wani aikin sai Allah. Dutsi muka ɗaga kawai yau garin rumfa. Za ku riƙe ko in saukar da dutsen akan ku? Suka ce mun riƙe ya Allah. Dutse Allah ya yayi mu kawai gaba ɗaya, ya rufe garin gaba ɗaya, ba sa ganin rana, rana tana wucewa ta saman dutsen. Allah ce ko ku yi aiki da Attaura, wallahi kun saukar da dutsen nan akan ku. Kowa sun koyar da kai ya kama su jiran dole. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wadhkuru ma fihi, ku karanci abin da ke cikin Attaura, ku yi aiki da abin da ke cikin Attaura, la'allakum tattaqun, da wannan ne za ku kare kanku daga wannan bala'in da nan yin saukar muku. An shafa ba lokaci guda ba, an shafa kwanaki dutsen na saman su, ba su ga wucewar rana ba. An shafa kwanaki sai kawai su ga alaman haske na ranar ta fito tana wucewa, amma ba su ma hange ta ba saboda ƙasar gaba ɗaya Allah ya rufe da dutse. Bayan an saukar da dutsen, an shafe wasu lokuta ba su ga dutsen an ɗaga a kansu ba. Sun mata wallaitu min ba'd zalika, sai kuka juya baya, sai suka juya wa Allah baya, sai suka bijiri, suka ce wa Annabi Musa: mun ji amma ba za mu yi aiki da shi ba. Allah ce: falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan fadlar Allah da rahmatsa da ke kanku ba, la kuntum minal khasirin, da kun zan kuna cikin tababbu hasararru, inji Allah. Abin da ke fuskantar al'umman musulmi Kar ka yi tunanin cewa al'umman arewaci, abin da ya haifar da kake ganin al'umman arewaci saboda dan musulmi suka fi yawa. Ko ba gane wannan zancen ba? Abin da ke fuskantar al'umman musulmi na wannan ƙasar, misali a shekara 2027, ya kamata kowa ya kalli hadarin da kyau, yadda kasan an saukar da dutsen ne a kanmu, an ajiye dutsen a samanmu. Allah na ce mana, to ga can tana zuwa shekarar, ku bi ni in cire muku wannan matsalar, in mai da ku cikin aminci. To su bani Isra'ila da aka daga dutsen a kansu, sun nutsu, sun koyar da kansu. Mu yanzu kowa yana tunani, kowa ya iya rubutu dan da ake fuskanta da hatsarin da ake fuskanta, amma mun ƙi gamsuwa da umarnin Allah: khudhu ma atainakum bi quwwa. Ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi, ku koma ga Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne tsirar ku take. Wallahi baicin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, da ba mamaki akwai wasu bayin Allah ‘yan kaɗan da suka damu da bin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, suka damu da yawan istighfari, da Allah kaɗai ya san ina muke yanzu. Shi za ke ganin matsalar take cin mu a hankali, a hankali, a hankali, saboda wa'yancan ɗin. To ba mamaki wa'yancan ɗin karewa suke yi, wanda aka san su da wanda ba a san su ba. Ba mamaki suna nan suna tafiya makabarta ana binne su, suna tafiya makabarta ana binne su, ana barin al'umma da waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Irin hatsarorin da Allah ya dinga tsallakar da mu a cikin wannan al'umma, yadda ka san yadda dinga tsallakar da bani Isra'ila ne a matsaloli, da daga matsala wancan matsalan su fada wancan a ɗaga su, su fada wancan a tara su, su haka muka dinga shiga cikin matsaloli. Allah na cirewa, Allah na cirewa, Allah na cirewa, Allah na cirewa. Da yawa ƙananan yara ba su san an yi lokacin da wani ya yi juyin mulki ya ba da sanarwa a cikin ƙasar nan cewa ya cire jihohinmu daga Najeriya gaba ɗaya ba. Duk an cire mu kawai, mu san yadda za mu yi. Sanarwar juyin mulkin ma da hallelujah aka fara. Ganin daman Allah ta'ala ya tsallakar da mu wancan yanayin. Allah ya sama wa ƙasan sabon tafiya kawai aka tafi. Ana cikin wannan hatsarin, ana cikin wannan tafiyan, wasu ga wasu suka haɗu suka ce su ne ƙungiyar NADECO. Allah ya murƙushe magana, ya sama wa al'ummanmu sabuwar tafiya, aka ci gaba tafiya. Wai har yanzu mu gane Allah yana mana protest ba ne cewa fa zai iya gyara mana al'amarinmu, amma sharaɗi sai mun bi shi. Ina tsoro ne, kaga yanzu babu annabta. Abun tsoron shine in annabta na nan, annabinku na iya baku bayanin cewa fa har yanzu fa Allah bai taking decision akan ku ba. Kar mu kai matakin da Allah ke ba da bayani irin abin da ya faru ga mutanen Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Me ya faru gare su mutanen Annabi Lutu da suka bijire wa Allah har Allah ya ɗauki mataki a kansu? Annabin Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam wallahi ya roki Allah, Allah ce na kai matakin da bana jin addu'a. Allah ce ya Ibrahim a'rid
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Wallahi wannan maganan kullun na tuna sai ta nemi ta sako min da kwalla wallahi. Ka dubi mutum irin Annabi Ibrahima, Ke da matsayi a gurin Allah, yayi addu'a Allah ya karɓa, yayi addu'a Allah ya karɓa. Yace ya Allah, ba ni da mai haƙuri, Allah ya bashi da mai haƙuri. Yace ya Allah, Makka a saukar mata, a saukar da mai karantarwa, Allah ya fidda annabi a cikin su. Yace Makka, ya Allah, ba abinci, a bata abinci. Ko ina ka je a duniya za a iya yin yunwa, amma ban da cikin garin Makka. Tallaka in dan Makka ne ko bakin fata ne, ya fi ƙarfin kaza. Amma ya ce ya Allah, Annabi Lutu na cikin garin nan, a fasa azabar nan. Allah ce Ibrahim, kai shiru, kau da kai daga wannan maganar. Innahu qad jaa amru rabbik, al'amarin mahalicinka ya riga da ya zo, an kai matakin da no going back, sai na musu azaba wallahi. Mu su waye da za mu tattaka dokokin Allah, mu bijire wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi tsammanin shi kenan sai mu yi kawai abin da mu tafi kawai free of charge? Mu su waye? Mu su waye? Wani Ustaz ne ya kai annabin Allah matsayi? Sai dai a ce jama'a ku yi ta addu'a, wannan gaskiya ne, amma abin da ake nema shine a koma a lallashi Allah ne, an bata masa. Ya yi fushi duk ya kori kowa, ba ta uwan guri ba na san addu'an. Yanzu a dawo ne a lallashe shi, ba maganin ya ɗaga matsalar ba ne, ya yi haƙuri. Allah ce wa innahum atihim, wallahi Allah ta'ala ce tabbas azaba ce ta je musu wanda ba zan fasa ba, in ji Allah. Babu al'ummar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke zai yanke musu, zai musu azaba ya fasa, sai mutanen annabi Nuhu su ne kadai Allah ya ce ya shirya zai musu azaba, sun ga hadarin azabar, daga baya sai Allah ya janye saboda sun tuba. Allah ce falaula kanat.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce falaula kanat qaryatun, me yasa ba a samu alƙarya ba, taɓa samun wata alƙarya ba, amanat, da ta yi imani, ya'ani ba'da ru'yatil azab, bayan ta ga za a saukar da azaban Allah ya hada hadari, mummunan hadari ba da ruwa ba, da ganin wannan hadarin kasan in dai aka saukar to an riga da an gama. Fa nafa'aha imanuha, ta yi imani sai imanin ya amfanar da ita bayan ta yi cudda cudda alamun azaba, a ce kuma an fasa azaban. Allah ce ba taɓa samun wata alƙarya da ta kai wannan matakin aka fasa ba, illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus, Yunus ibn Matta. Allah ce lamma amanu, da suka yi imani, inji Allah, kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu azabun kunyata, inji Allah, fil hayati dunya, anan duniya, wa matta'nahum ila hin, muka jira su, muka je da su daɗi zuwa wani lokaci su gama duniyan su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba mu nutsu ba, muka gane ba mu da gata ba sai Allah, wallahi Allah kaɗai san me zai faru. Allah in ya gaya wa bani Isra'ila wancan maganar saboda sun saba wa Annabi Musa, wanda shi Annabi Musa bai kai annabi Muhammad matsayi ba sallallahu alaihi wasallam, aka ne ko baka ba? Allah ya ce zai musu azaba, to wanda saba manzon Allah fa sallallahu ta'ala wasallam, idan ya gaya musu wancan maganar saboda sun bijirewa at-taura, at-taura bai kai alqur'ani matsayi ba, to wanda ya bijirewa alqur'ani ba, babu da gata wallahi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi, in kana maganan wanda suke jagoranci ne yanzu, ba ta kai suke yi ba.
Ba da kai suke yi ba. In kaga sun jawo ka, to wata buƙata tasu, in an kammala kuma shi ke na magana ta riga ta ƙare. To ya za a waye gari ya zama da talakawa ba su zamu da Allah ba, shugabanni ba su zamu da Allah ba, to shi kuma me Allah zai da wannan taron tarkacen? Wallahi da ba din akwai wanda suke istighfari a cikin al'umman nan ba, da ba din akwai faɗakarwa da nasihu da ake ba, Allah kaɗai ya san da ina ne aka faɗa yanzu. Allah dan abin da Allah ya ce wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana Allah
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah ba zai musu azaba ba wa anta fihim, kana cikin su. To ba manzon Allah ya bar duniya sallallahu ta'ala alaihi wasallam, me zai hana a saukar da azaba? Allah ce wa ma kana Allahu mu'adhibuhum, Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, idan akwai masu tuba da istighfari a ciki. Idan akwai masu sassaba laifi su fasa su rage laifi, suna tuba suna istighfari, Allah ce ba zai saukar da azaba ba, ba zai saukar da azaba ba. In muna son zama lafiya tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala, dole mu yarda tunda shi yake da mallakan sama da ƙasa, kuma muke tsakanin sama da ƙasansa, shi yake da mallakan ruwa da muke sha, shi yake da mallakan iska da muke zuƙa. To mu dawo mu bi shi, mu dawo mu bi shi. Duk abin da zai haɗa mu faɗa da Allah mu kauce masa. Abin da yake faɗi a cikin suratul Nuri, lokacin da yake magana kan tsarin da Allah yake bi, wato me za a yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi Allah ta'ala ya kawar da fitina tsakanin al'umma, ya cire abokan adawa akan al'umma, ya mai da addini ya zama ya samu tamkini, ya kama ƙasa. Gashi nan a suratul Nuri kan aya ta 59 Allah ce wa'adallahu alladhi
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلننهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ayar da ayoyi biyu da ke gabanta su ne makulli ko mabuɗi na samun nasarar al'ummar musulmi. Allah ta'ala ce wa'adallahu alladhina amanu, Allah ce shi yayi alƙawari wa masu imani. Kaji babban alƙawari, asalin executive promise kenan, non breakable promise kenan, alƙawarin da ba a sabawa daga bakin wanda ya zama da shi ya san komai, shi ke da halin dattaku ta ƙarshe na ƙarshe, shine Allah ta'ala. Ya ce shi ya yi alƙawari wa masu imani. Ina masu imani? Muka ce ga mu. Allah ce na muku alƙawari, in ji Allah. Bayan imani, wa amilus salihati, su biyo imanin da aiki na gari, in ji Allah. Abu guda biyu ke buƙata: imani, aiki na gari. A sound faith and good actions, good deeds, excellent actions. In mun yi imani muka yi nagarta, ya Allah, me zaka mana?
Na farko Allah ce la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai ba su shugabanci a bayan ƙasa. Duk wanda ke shugabanci a kansu, in ba su yadda ba, Allah zai ajiye shi gefe guda ya ba su. La yastakhlifannahum fil ardi, imani da aiki na gari. A yayin da babu imani da aiki na gari a gurin al'ummar musulmi, to wani maganar shugabanci ko mai ƙarfi da ke ƙwace nama, wanda ya fi kama guri sai ƙwace shugabancin. Imani, aiki na gari, Allah ce that's all, shi yake nema ya ɗora muku nagari akan kun ji Allah. Allah yana tausayi, yana da rahama, shi yasa yake gaya mana abin da shi yake so a yi. In ba ka ba sai ya shiru kawai bar mu. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kaman yanda ya baiwa waɗanda ke gabaninsu, waɗanda suke gabaninsu. Ana magana fa da sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ke gabanin sahabbai, waɗanda suka zo gabanin Annabi Muhammad ke sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya riƙa bawa annabawa daban-daban da mutane daban-daban shugabanci. Me suka yi ya Allah? Imani, aiki na gari. Saboda wannan imanin da aiki na gari ne, wallahi sahabbai suka buwayi duniya a zamaninsu. Within 30 years from the day of the prophethood, within 30 years, suka ce from the first day of prophethood to 30 years, musulmi sun yi conquering dukkan duniya gaba ɗaya. Dukkan duniya gaba ɗaya. No any super power sai da ta ajiye knees ɗinta, gwiwoyinta a gaban al'ummar musulmi wallahi. Shekara 30 kawai shi kenan an riga da an gama, 30 years an riga da an gama, musulmi sun karɓi mulkin duniya gaba ɗayanta complete. Ka dubi ƙasan Farisa, wacce ta shekara kusan a lokacin ka iya cewa ta shekara kusan ɗari nawa ko dubu tana jagorancin duniya da ƙarfi da ƙarfi kaza da kaza, amma wajen wannan lokacin gaba ɗaya sai ga Sa'ad ɗan Abi Waqqas, kwamandan da aka tura ya je kwato ƙasan gaba ɗaya, sai ga shi nan ya shiga fadan sarkin Kisra, yana tafiya da takwabinsa ko kibiyarsa akan kafet na zinari, yana caccakanta, yana wucewa, yana shiga, yana karanta ayan Alkur'ani: kam taraku min jannatin wa
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah ya ƙara maka albarka, saka maka da alkhairi. Sai gashi nan ya shigo a lokacin ka wani ba mamaki ce to ai wancan ba su da makamai irin yadda wa'annan suke da makamai. A lokacin su suke da sophisticated weapons sama da abin da al'ummar musulmi suke da shi. Allah. Sojojin Farisa dubu wajen 40 da wani abu ne ko 60 da wani abu, al'ummar musulmi kuma mutum 15,000 ne ko 10,000. Dawakai ne kawai musulmai suke da su da raƙuma, su kuma wa'yancan akan giwaye suke yaƙi. Amma na rantse maka da Allah, sai da wa'yannan musulman suka furza, suka shiga, suka yi nasara akan wa'yannan giwayen, suka yi nasara akan wa'yannan kafiran, suka kada su, suka shiga. Shi kansa sarki sai da ya gudu ya bar ƙasan gaba ɗaya. Ina wa'yannan musulman suke yanzu? Ina muke? Wallahi suka fasa suka shiga, sarki ya gudu. Barinmu da Allah, sallaman addinin Allah da muka yi a ɗabi'unmu da rayuwarmu ya haifa mana da kaskanci da duk baka tsammani. Duk wani surutu da za a yi, wallahi barin addini shi ya haifar da wannan matsalar. Kam taraku min jannatin wa uyun, sai kawai gashi nan sun bar Manya-manyan lambuna da manya-manyan mare-mare na ruwa, wa zuru'in, da ainihin shuka iri-iri daban-daban mai ɗauke hankali, wa maqamin karim, da gurin zama na mutuntawa. Allah ce kazalika, kama haka ne, wa awrasnaha, muka gadar da wannan ƙasan, qauman akharina, wasu mutane daban, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani super power sai da ya sallama wa addinin musulunci. To bare Najeriya nan gurin nawa take? Nawa take? In dai ba za mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to kai tsammanin wannan ƙuri'ar shi kadai zai warware matsala. A'a, ba haka ba ne. Saboda haka Allah ce wa adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alƙawari wa masu imanin cikin ku, wa amilu salih, kuma suka yi aiki na gari, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, me zaka musu? La yastakhlifannahum fil ardi, Allah ta'ala ya ce zai ba su shugabanci akan ƙasa, kamar sakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya bayar wa waɗanda suke gabanin su. Wala yumakkinanna lahum, Allah zai tabbatar musu dinahum, addinin su, alladhi tadalahum, addinin da ya da musu. Za a wayi gari in an ce wani addini addini ne, shi mai addinin gudu zai. Wala yubaddilannahum, Allah zai canza musu, min ba'd khawfihim, bayan tsoron da suke yi na abin da zai same su, Allah ya ce zai canza musu amnan, zam suna cikin aminci. Maka ma malam, mutum zai kama hanya daga nan har ya isa Zamfara, har ya kwallaka zuwa boda da kafa in ya ga nama cikin daji, babu bandit. Zai wuce daga nan gurin da kafa in ya ga dama ya shiga har Sambisa, ya tsaga ya shiga Kamaru ko ya shiga Chadi, babu wannan Boko Haram a gurin. Allah ce shi yayi alƙawarin hakan. Zai kawar da tsoro, zai kawar da fitina. Ba wannan iskar da zaki zuwa muku alƙalai tare da mutane da hankali. Babu. Allah ce shi yayi alƙawari. Jama'a, mu yarda da Allah mana, mu yarda da alƙawarin Allah mana. Wa rasulullah lakana khairan lahu. Da jama'a za su gaskata Allah, da yi musu alkhairi. Ya abuduna ni, Allah ce su bauta mu. Daga cikin sharaɗi na farko, a bauta mu, inji Allah. La yushriku bi shay'a, musulmai su zama ba su tarayya da kowa da Allah. Shirka a sallame ta. Duk wata shirka karama ko babba a tare ta daga ake a sallame ta. Allah ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce, ba'da zalika, bayan wannan alƙawarin, fa ulaika humul fasiquna, wa'annan su ne fasikai da ba sa son a zauna lafiya, inji Allah. Bayan an kiyaye wancan, to sai ba mu bayanin wasu abubuwa da zai sa a mana rahama. Allah ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Na gaba Allah ce wa aqimus salata, to sai ku tsaya da sallah. Ku damu da tsaye da sallah, ba wai ku yi sallah ba, ku tsaye da sallah. Ba wai ku yi sallah ba, ku tsaye da sallar. A tsaye da sallah da rukunanta da nutsuwa a cikin sallar. Wasu mutane sun same ni suna buƙatar a tura musu liman a sallar tarawih. Na tura musu wani ce, to in ka je rabin shafi zaka karanta musu a tarawih. Sai jiya suka zo su complain, wai yana yin tsayi ce rabin shafin. Rabin shafin. Ce to mu da kofin gida a yanzu shafi guda ake yi a raka'a guda, shafi guda. In an zo ta hajjidi kuma shafi biyu ne raka'a guda. Na ce a ba zan tura muku wani ku dai ana wasa da sallah ba. Yanzu yadda Allah ya fushi da mu ɗin nan, mu ƙara tsokanansa. Saboda haka Allah ce a tsayi da sallan, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, in ji Allah. In kun yi haka, wa ati'ur rasul, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam. In kun yi haka, la'allakum turhamun. To a wannan hali za a muku rahama, in ji Allah.
Za a tausaya mu. Kun ji hanyar da za mu ba tausaya mana? Wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula. In an yi wa'annan guda uku, 1 plus 1 plus 1 ɗin nan, in aka yi ba uku ba, to zai ba da amsa mai kyau. La'allakum turhamun is equal to turhamuna, za a tausaya muku, inji Allah. Ba ma ki wani ce, to malam, kana ta wannan zancen ne fa, amma kasan can super power tana da manya-manyan makamai, daga can ma ta aiko guda ɗaya ya sauka a Sakkwato ya firgita mu. To yanzu ya za a yi da wannan? Sai Allah ya ba mu amsa a gaba.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Ka ji maganan Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ce la tahsabanna alladhina kafaru, kar ku taɓa tsammanin wai kafirai suna da komai, suna da komai. Kar ku yi tsammanin mu'jizina fil ardi, za su zama sun gagara ne akan ƙasa. Kar ku taɓa tsammanin wai ku bi Allah kuma Allah wajen murƙushe su wai su gagari Allah. Allah ce babu wannan zance, kar ma ku fara wannan. Kar ma ku fara wannan tunanin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙarshe Allah ta'ala ce zai murƙushe su, bayan ya murƙushe su, wa ma'awahumun nar, in an je lahira kuma ƴan wuta ne, in ji Allah. Wa bisal masir, wa labisal masir, tunda wannan makoma a ce mutum ya gama rayuwarsa a duniya kuma ya tafi wuta. Mun gane wannan magana daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ga shi yasa ya ce su bani Isra'ila, da ba don fadalar Allah da rahamar Allah ba, da wallahi ya wulaƙanta su. Da ya wulaƙanta su. Allah Tabaraka wa ta'ala na ɗaga mana kafa, da ba don fadalarsa ba da rahamarsa ba, da mun wulaƙanta irin wulakancin da duk baka tsammani. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya rufe ya hana kafirai fahimta dangane da mu, shi yasa muke musu dodorido da barazana. Kar mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fusata ya ɗaga wannan sirrin da shi Allah kaɗai ya sa, shi kaɗai ya san me ya rufe, ya sa suke ainihin muke musu kwarjini. Kar mu yadda Allah ya ɗaga wannan, kar mu yadda. A can ina jin cikin shafi na ƙarshe a cikin Suratul Nuri, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake magana da al'umman musulmi. Menene? La taj'alu du'a
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Haka ne.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya saka maka alkhairi, ya ƙara maka albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wayanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su shiga taitayin su, su shiga taitayin su, inji Allah. Waɗanda suka ɗauki saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rayuwarsu, su shiga taitayin su, inji Allah. An tusibahum fitina, kar fitina ta shafe su, inji Allah. Kar fitina ta shafe su. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai ciwo ya shafe su, inji Allah. Ɗaya cikin biyu, in dai aka mai da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama rayuwa, to ɗaya cikin guda biyu zai faru. Ko Allah ya jefo fitina, ga sanan muna kallon ta ko ina, kowa na tsoro, kowa na tsoro. Kai da ɗanka ne ba za ka tura shi makaranta wata jiha ko wani ina ne, in ya sake dawowa hutu bayan wata 3, bayan wata 6, sai ka dinga zira masa idanu tukuna, kana ganin yanzu da me ya zo. Kana taka tsantsan da shi ɗan da ka haife shi. Kana tambayin babarsa, ki kula da yaron nan ba, ƙarfe ya zo mana da wasu abin da mu san kansa ba.
Allah ya ce masu saba wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam su bi a hankali, an tusibahum fitnatun, kar fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai ciwo ta shafe su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshen surar sai Allah ya mana wani warning. Allah ta'ala ya ce, ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce to in kun ga ba za ku iya bi na ba, in kun ga in mutane sun ga ba za su iya biyayya wa Allah ba, to Allah ce to sama da ƙasa fa kayansa ne, nashi ne. Kowa sai ya fita ya tafi wani gu wanda ba na Allah bai je zauna a gurin. Amma as long as za mu rayu a gun da Allah ya halitta, to kuma dole mu bi dokokin wanda ya halicci wannan gurin. Don mu a nan duniya ba mu ma matsayin kai matsayin mu zama tenants gurin Allah ta tabaraka wa ta'ala ba. In landlord ɗinka ya baka gida ya ce to amma a gidan nan ga sharuɗa na, ka ce ka yarda, to ko ka cika masa sharuɗansa ne ko ka fita masa da gidansa. Ya gama karanta dokoki, ya ba bayani, eh to ƙarshen sura, ala, kowa ya hankali ya saurara, in ji Allah, inna lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, tabbas na Allah ne abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai, na Allah ne. Qad ya'lamu ma antum alaihim, Allah yana sanar da abin da kuke kai a yanzu, wa yawma yurja'una ilaihi, kuma ya san ran da za ku koma, za a maida ku, za a maida mutane zuwa gare shi, fa yunabbi'uhum bima amilu, kuma ya ba su labarin abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai, Allah ya san komai. To kaga idan ka dubi waɗannan ayoyi guda biyun da Allah ke ba mu labarin bani Isra'ila, ba labarin wasu mutane yake ba mu kawai don mu karantawa muna tafiya ba, yana ba mu labarin su ne, me ya same su, me suka yi wancan abin ya same su, dan mu bi a hankali. Su da suka bijire, da aka ɗauko dutsen aka ɗora, aka ba su chance, sai suka yi biyayya, sai aka ɗauke dutsen. To mu ba mu da tabbacin idan Allah ya saukar da bala'in zai ba mu chance ɗin komawa zuwa gare shi, ba ka da tabbas. Wa idh akhadna mithaqakum, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da muka daga, lokacin da muka riƙi alƙawuran su, wa rafa'na fawqakum tura, kuma muka daga dutse akan ku, khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi, wa zkuru ma fihi, ku abun nan, ku ambaci ko ku karanci abin da ke cikinsa, la'allakum tattaqun, dan ku samu kariya daga azabar Allah. Thumma tawallaytum min ba'di zalika, sai kuka juya baya bayan wannan, falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan fadlan Allah da rahmatsa da ke kanku ba, lakuntum minal khasirin, wallahi da kun zan cikin wanda suka yi asara, inji Allah. Abin da kuka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai, kuma mu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.